Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura kashi na uku. Daɗin yanayin da ake ciki na ruwan sama ya sa Aliyu zama cikin su Ummi ya ci abinci. Ko da ba magana yake yi ba, amma yana sauraron hirar Innawo da Ummi, sai dai in sun yi abin dariya ya murmushi har ya gama cin abincinsa. Ya miƙe yana faɗin sai da safe. Amsa masa suka yi sannan suka ci gaba da hirarsu. Aliyu ko bayan ya shiga ɗaki wanka yayi, sannan ya shirin bacci ya kwanta tare da rufa cikin bargonsa mai shegen laushi. Addu'ar bacci ya karanta sannan ya lumshe idonsa, yana mai jin saukar ruwan saman da ake ta zugawa. Sosai yake jin daɗin yanayin idonsa a lumshe, yana jin saukar ruwan saman da ke ta kwaranya. Hirar Ummi da Innawo ya tuna, don haka ya ɗan yi murmushi tare da gyara kwanciyarsa. Bacci ne ya ɗauke sa yayin da can cikin baccin yake jin hayaniya sama-sama. A hankali ya buɗe idonsa, har yanzu ruwan sama ake zubawa, sannan ga hayaniya na ji wanda bai sanin me ake cewa. Tashi ya zauna yana mai ƙara baza kunnensa. Yaye bargon yayi gaba ɗaya ya sako ya nufi window tare da yaye labulen. Kakar Aisha ya gani tare da mahaifiyarta da wasu maza biyu manya, sai masifa suke cikin tsakiyar ruwan sama, duk sun jiƙe. Cikin sauri ya saki labulen tare da nufar ƙofa. Karo suka ci da Innawo cikin yanayin ruɗu ta ce, "Kai Ali, ka ga Aisha wai?" Jigon labarin. Aliyu ɗa ne ga Alhaji Bello Kano, shahararren ɗan kasuwa kuma masu faɗa a ji. Mahaifiyar Aliyu mutuniyar Kamarun ce, Bafulatana, 'yar asalin ƙasar Kamarun. Sun haɗu da Alhaji Bello ne a ƙasar Kamarun a lokacin da ya je domin kasuwanci. Soyayya ta ƙullu tsakanin su har ta kai su ga aure. Sai dai kafin aurenta da Alhaji Bello ta taɓa aure har da yaranta biyu, namiji da mace, wadda a lokacin ita mace mai sunan Rukayya an aurar da ita tana zaune da mijinta a Kano, Najeriya. Da haka da Alhaji Bello ya nuna ra'ayinsa a kanta, ta yi farin ciki domin za ta zauna kusa da 'yarta. Shi kuwa Alhaji Bello irin mazan nan ne wadda suka jima ba su yi aure ba, sai a kan Fatima. Cikin farin ciki Fatima ta taho aure Najeriya ta baro babban ɗanta Fahad can Cameroon gurin mahaifiyarta. Fahad shine yayan Rukayya, sai dai shi yana da lalurar taɓin hankali. Sai dai Allah bai kaddara dogon zama tsakanin Fatima da Alhaji Bello ba. Domin kuwa tana da cikin Aliyu wata ɗaya suka rabu. Da haka ta tattaro ta dawo Cameroon, a nan ta yi rainon cikinta. Bayan wata 8 ta haifi ɗanta ƙaton gaske, sai dai ba shi da hasken fata kamar na Fatima. Mahaifinsa Alhaji Bello ya zo ya gan shi, inda ya masa huɗuba da Aliyu. Sannan ya duk wani abu da ya dace uba ya yi lokacin da aka haifar masa ɗa, sannan ya koma Najeriya. Fatima ta ci gaba da renon Aliyu cikin so da ƙauna. Haka ma mahaifiyarta Innawo tana nuna tsananin soyayyarta wa Aliyu. Bayan Aliyu ya fara girma suka sanya shi makaranta, sosai yake mai da hankalinsa kan karatunsa. Bayan ya ƙara girma ne suka kula da wasu ɗabi'u nashi. Yana da son yara ƙanana, sannan ko da yaushe fuskarsa sake take, amma maganarsa yakan yi ta ne ciki-ciki kuma ba da kowa yake magana ba sai ya ga dama. Ta wani ɓangaren ana iya kiransa miskili, shi ɗin kaifi ɗaya ne. Yana sa gabansa ne kawai abin da ya sa gaba, sannan baya ɗaukar raini. Idan ransa ya ɓaci kuwa bai iya fushi ba. A haka Aliyu ya taso cikin kulawar dangin mahaifiyarsa. Lokaci bayan lokaci mahaifinsa na zuwa ganinsa, sannan a kowane lokaci yana aiko musu da saƙo babu laifi. Aliyu yana da kimanin shekaru 10 yayarsa Rukayya ta kawo musu ziyara Cameroon. Lokacin da ta tashi komawa, ta nemi da a bata yayanta Fahad ta tafi da shi Najeriya domin nema masa magani. Komai sai an masa, baya iya yi wa kansa komai. Haka kuwa aka yi, Rukayya ta tafi da Fahad. Yayin da Innawo da Fatima suka mai da hankalinsu gaba ɗaya akan Aliyu. A yanzu haka, Aliyu yana dab da kammala karatunsa na gaba da sakandare. Aliyu matashin saurayi ne mai ji da kansa, wanda ba zai wuce shekaru 25 ba. Yana da matuƙar ƙoƙari a makaranta, yana da tsananin tsafta, wadda har take son ta wuce misali. Kuma har wannan lokacin Fahad yana gurin ƙanwarsa Rukayya. Kullum cikin nema masa magani take, amma har yanzu ba a dace ba. Kasancewar Fatima Fullatana ce ita da danginta, ya sa Fullanci ya zauna bakin Aliyu sosai. Dan yanzu haka ma duk wata magana da za su yi cikin harshen Fullanci suke yin ta. Duk da cewa Fatima tana jin Hausa kaɗan kaɗan. Haka ma Innawo tana gane wasu abubuwan. Haka kuma a ɓangaren makarantar boko ana yin amfani ne da French. Da haka yake jin French sosai. Sai dai Aliyu mutum ne mai son jin yaruka da yawa. Da haka ya nemi sanin jin English tun yana a secondary school yana haɗawa da shi. A yanzu haka Aliyu yana jin yaruka huɗu: Hausa, Fulatanci, English, French. Wannan kenan. A ɓangaren Aisha kuwa, iyayen Aisha gaba ɗayansu mutanen Cameroon ne, uwa da uba, yayin da mahaifiyar Aisha ta kasance Fulani, mahaifinta kuma Kirista ne. Ƙaddara ta haɗa su aure wanda ba su jima tare ba. Aisha na da shekara 3 suka rabu. Kasancewarsu ba musulmi ba ne, ta yi zafin naman tattaro ɗiyarta ta riƙe gunta. Duk da cewa mai kuɗi ne sosai, babban ma'aikacin gwamnati ne. Bilkisu wato mahaifiyar Aisha kyakkyawa ce sosai, fara tas. Haka ma Aisha ta ɗauko farin fatar ta da kyau da gurin uwarta. Ko da shi ma mahaifin Aisha fari ne tas, kuma yana tsananin son Aisha tare da kawo mata ziyara.
Duk lokacin da ya so ganinta. Bata nemi komai ta rasa ba, domin mahaifinta tsaye yake akan karatunta. Ba shi da wani buri da ya wuce ya ga Aisha cikin farin ciki. Haka ita ma Aisha tana son dadinta sosai da sosai, har ba ta iya bambance wadda ta fi so tsakaninsa da mamanta. Tunda ta taso yarinya ce mai son karatu sosai fiye da tunanin mai karatu na boko da na ɓangaren addini. Haka ma mamanta da kakarta Umma suna ba ta kulawa gurin karatun nata. Aisha yarinya ce mai son wasa da dariya kuma mai jajircewa akan abin da ta sa gaba. Yanzu haka tana aji ɗaya ne secondary school. Aisha yaruka biyu kawai take ji, Fulanci sai kuma French, wadda da shi ake musu karatu a makarantar boko. Ci gaban labarin. Limshe idon sai ya sanna ya ce, "I, na ganta ɗazun." Ka ganta? Ina take to? Kafin ya buɗe baki umminsa ta ƙaraso ta ƙure sa da ido. Inda Inawo ta sake cewa, "Ina jin ka." Inawo, na ce miki ɗazun na ganta zaune a ƙofar gida. Na ce mata ta koma, ta koma gida. Wani irin kallo mahaifiyar tasa ta masa mai cike da tuhuma, sannan ta ce, "Bayan kun gama karatun, ina ka kai ta?" Ni? I, kai fa. Ummi, ni fa tasowa hadarin nan da na dawo ma, na same ta a waje ne kawai. Da na mata tambaya ta ce min korarta aka yi a gida, saboda ta zo karatun da ƙyar na sa ta ta koma gida, kuma ban bar gurin ba har sai da na ga shigar ta gida. Cike da ɓacin rai Ummi ta ce, "Zo ka fita ka je ka fito musu da ‘yarsu." Wani irin kallo Innawo ta ma Ummi, ya nemo ta a ina? Kina ji ya ce sai da ya ga shigar ta gida, su je can su neme ta dai. Suna son ta ai ba sa kore ta ba. ‘Yar ƙaramar yarinya kamar Aisha, tun rana ba su tashi neman ta ba sai yanzu. Wannan shiri ne kawai. Innawo, ai shi ma yanzu ba shi da mafita fa, tunda an gan su tare. Yana da shi da ƙarfin ikon Allah. Juyawa Aliyu ya nufi ɗakinsa, ba jima ya fito cikin sauri, yana ƙoƙarin gyara wuyar rigarsa da ya sanya ta yanzun nan, yana mai motsa leɓɓansa, tare da nufar ƙofar da za ta sada shi da tsakar gidan nasu. Zo na, me kake cewa? Ummi ta tambaya bayan ta tabbatar da yayi magana. Limshe idon sai sannan ya ce, "Cewa ne sai na zane ta." Cikin yanayin da ke nuna ta ji mamaki ta ce, "Saboda kai ne ka haife ta?" A'a, saboda ta fita ni a cikin ruwa kuma sai da na ce ta koma gida, kenan kunnenta ba mai jin magana ba ne. To waye ya aike ka fita cikin ruwan? Innawa ta jefa masa tambayar bayan ta tsare sa da ido. Kansa ya ɗan shafo kaɗan sannan ya wuf ya shige cikin ruwan saman da ke sauka kamar da bakin ƙwarya. Ko da ya fito ƙofar gidan, ‘yan gidansu Aisha ne duk cikin ruwan nan. Sai haske ya haske haske suke yi tare da surutai, wanda baya jin me suke faɗa saboda ƙarar ruwan saman da ake kwararawa. Bai bi ta kansa ba ya wuce abinsa, tafiya yake yana duba Aisha duk wani lungu da saƙo sai da ya duba. Gaba ɗaya ya jiƙe sharkaf ya tsiyaye ruwan. Gaba ɗaya unguwar ya gama zagayawa, babu Aisha, babu alamar ta. Gashi nan yana ƙara nisa, babban abin da ya fi tayar masa da hankali ƙanƙantar shekarunta. Kowane hali take ciki yanzu, duk wannan ruwan da ake ina take? Ta fake wa ruwan ko bata fake ba? Jikinsa ya kalla yadda ya jiƙe sharkaf, ga wani irin iska wanda yake jin tamkar za ta yi sama da shi. Sosai hankalinsa ya ƙara tashi, ruwa ya ƙi tsayawa tsawon lokaci, gashi baya tunanin akwai inda bai duba ba lungu da saƙo na cikin unguwar. Da haka ya tunanin komawa gida, wataƙila zuwa yanzu Aisha ta koma gida. Zuwa wannan lokacin babu kowa a layin nasu, don haka ya ji sanyi cikin ransa, yana mai tabbacin an ganta, sai dai yana dab da shiga gidan ya hangi su Innawo da umminsa sun fito daga gidan su Aisha duk sun gama jiƙewa. Kasa haƙuri ya ƙarasa yana faɗin, "An ganta? Ina fa?" Suna nan sun kafe cewa ka fito masu da ‘yarsu. Limshe ido ya ba tare da ya ce komai ba, ya juya ya shiga gida. Ko da Innawo ta shigo babu abin da take kira sai sunayen Allah. Sosai hankalin Ummi da na Innawo ya tashi, babban burinsu a yanzu bai wuce ganin Aisha ba. Innawo tagumi ta zuba lokaci bayan lokaci tana faɗin, "Mun shiga uku." Fitowar Aliyu cikin ƙananan kaya tare da ƙatuwar rigar sanyi yasa duk suka ɗago suka kalle shi. "Ina za ka?" Ummi ta faɗa. "Zan ɗauki mota ne in ƙara bincika ta." A aka zauna a gida tunda sun tura ƙanin mamanta ya kira police. Lumshe ido ya tare da ƙara tura hannunsa cikin aljihun rigarsa. Sanyin da ke jikinsa sannan ya fara takowa a hankali. Dab da Innawo ya zauna tare da ɗaukar ƙafarsa ɗaya ɗaura kan ɗaya. A hankali ya fito da hannunsa na dama daga cikin aljihun sweet ɗin ya shiga ɓarewa. Sweet ya shiga ɓarewa sannan ya jefa a bakinsa ya shiga tsotsa a hankali. Ummi ce ta bi shi da kallo yadda yake tauna cingam ɗinsa, ba ka ci wani abu na damunsa ba, har wani ɗan girgiza ƙafarsa yake yi. Ƙwayar idon sa fari kar, ga wani farin ruwa kwance a cikinsa. Ƙwayar idon kawai kake gani suna juyawa. Motsin da Ummi ta ji a tsakar gidan nasu ya sa ta mai da hankalinta ga ƙofar falon. Mamakin da ta ji ya sa ta kallon agogo, ƙarfe 1:15. Sosai ta mai da hankalinta ga ƙofar domin motsin da take ji ya tsananta. Gaba ɗayansu ƙofar suka mai da hankalinsu, daga can suka fara jin muryar Umma tana faɗin, "Innawo." "Na'am," Innawo ta amsa da shi tare da yunƙurawa ta miƙe cikin azama ta buɗe ƙofar. Kallo kallo suka yi wa Innawo da Umma Bayan tsawon lokaci Umma ta ce, "Ina jikan naki?" Ya leƙo daga waje. Jinjina kai kawai Innawo ta yi, sannan ta juya ta kalli inda Aliyu da umminsa ke zaune. A dai lokacin da Aliyu ya miƙe tsaye tare da tahowa. Ganin da Innawo ta yana shirin wuce ta ya fice, ta saurin riƙe hannunsa tare da faɗin, "Babu inda zaka je, Aliko." Hannunta ya zame da sauri ya waje kamar iska, yayin da Ummi da Innawo suka rufa masa baya. A hannun police biyu suka same shi yayin da suke ƙoƙarin danna shi motar, yana faɗin, "Ku sake ni, ba sai kun riƙe ni ba." Ganin har sun sa shi cikin motar, Innawo ta fara kuka tare da bawa police ɗin haƙuri. Motar suka tada ba tare da sun saurare ta ba. Motar Innawo ta riƙe cikin ƙoƙarin kar su tafi da shi. Bigar motar da suka yi ya yi sanadin faɗuwar Innawo. Cikin azama Ummi ta ɗaga ta yayin da Innawo ke matsanancin kuka tana kiran sunan Aliyu. Ƙoƙarin shiga da ita gida Ummi ke yi, da ƙyar ta samu ta marya da ita gida. Dare ya riga da ya tsala, ba ka jin motsin kowa sai kukan karnuka da shishshekar kukan Innawo. A wannan dare dai wadda ba mai daɗi ba ne a gare su. Ko ita kanta Ummi ƙarfin hali kawai take yi, amma tana cikin matsanancin damuwa domin ta fara tunanin ko ruwan jiya ya tafi da Aisha. Idan kuwa har haka ne, lalle Aliyu yana cikin matsala babba. Wannan tunanin ya haifar da damuwa mai tsanani a zuciyar Ummin Aliyu. Sai dai ba ta son Innawo ta fahimci haka. Da haka ta shiga kwantarwa da Innawo da hankali. Wannan daren yadda suka ga rana, haka ma daren ya zame masu, domin cikinsu babu wanda ya rintsa. Suna yin sallah asuba Innawo ta fara kiran waya tana sanarwa yaranta abin da ke faruwa. Misalin ƙarfe 7 yaran Innawo duk sun hallara, yayin da kowa ka gan shi zaka ga damuwa kwance akan fuskarsa, tare da tunanin yadda za su ɓullo wa lamarin. Kamar yadda gidan su Aliyu suka kwana babu bacci, haka ma mama da Umma wannan dare ba su iya rintsawa ba. Nadama ne cike da zuciyarsu tare da na sani. Tun dare yayyen mama suka iso gidan, kuma har safen suna nan suna neman duk wata hanya da za a bi Aliyu ya fito musu da 'yarsu. Zazzane suke a falon gidan, kowa da irin shawarar da yake badawa. A daidai wannan lokacin wayar mama ta fara ƙara. Wayar ta ɗauka yayin da ta ji gabanta ya yi masifar faɗuwa ganin sunan daɗin Aisha akan wayar. Juyawa ta ta kalli 'yan uwanta tare da faɗin, "Daɗin Aisha ke kira, subhanallahi." Innawo ta faɗa tare da ƙara cewa, ko ya ji labari ne? Ni ma tunanin da nake kenan. Umarni Umma ta bata, don haka ta ɗauki wayar ta sa a kunnenta. Kasa cewa komai ta ita dai kawai saurare take. Na sauke Aisha a makaranta yanzun nan, sai dai bata da lafiya. Kafin ta iso gida jiya ruwa ya same ta a hanya. Na kai ta asibiti. Magani na gurinta, don Allah ki kula sosai. Ki tabbatar ta shanye maganinta. Sannan kuma duk lokacin da ta nemi zuwa gidana a kira ni a waya, zan zo na ɗauke ta. Cikin tsananin farin ciki ta ce insha Allahu ba za ta sake zuwa ita ɗaya ba. Tun kan ta sauke waya suka fara gode wa Allah, sai dai sosai suka yi mamakin yadda Aisha ta iya kwasar jiki ta tafi har inda ubanta yake, domin tafiyar ba ƙarama ba ce ba. Hira suka ci gaba da yi yayin da wasu ke zagin Aisha tare da kiranta munafuka. Wannan hirar ta ɗauke su tsawon lokaci wadda ba su farga ba sai da ɗaya daga cikin police ɗin ya kira Umma yana sanar da ita zuwa iyayen Aliyu. Nan take sanar da su ai sun ga Aisha. Allah ya isa tashin hankalin da Umma ta saka mu ciki daren jiya. Insha Allahu sai ta ga sakayya. Ummi ke faɗin haka lokacin da yayyanta maza suke shigowa tare da Aliyu. Ai Fatima, ba ma sai kin faɗa ba. Allah baya bacci ko gyangyaɗi ma baya yi. Wannan matar ban san me take nema da mu ba. Aliyu Innawo ta kalla, wadda ta ga duk hannunsa ciwo da alama kare duka yayi da su. Cikin tsananin tausayin shi tace, "Sannu Aliko, Allah ya maka sakayya." Kawar da kai yayi tare da cizon leɓensa na ƙasa. Ƙwayar idonsa ta sake kallo sun yi wani irin ja wanda tun haihuwarsa bata taɓa ganin sun yi ja haka ba. A hankali ta ce, "Allah ya huci zuciyarka, Ali." Alhaji Umar ne ya ce, ai ya ce ba zai yadda ba sai ya sa an kama ta. Wa ɗin zai sa a kama? Innawo ta tambaya. Ita kakar yarinyar. Alhaji Umar ya bata amsa. A'a sam ba zai yiwu ba Aliko. Haƙuri dai za ka yi. A kama ta tsofai tsofai da ita. Mu dai mu kiyaye abin da zai haɗo mu da su kawai. A fusace Aliyu ya miƙe ya shige ɗakinsa yayin da Alhaji Umar ya saurin bin sa a baya. Bayan sati ɗaya. Ummi, ina son mu yi magana ne. To ina jin ka. Sosai ta mai da hankalinta kansa. Ummi, akan wannan alkarin da kika min. Ni? Wani alƙawari kenan? Kansa ya shafa. Ummi, har kin manta? Kin gani da ke ina so ai ban mance ba. Nana na Ummi ta kirne fuska. Ina jin ka. Ummi, kin san na gaya miki burina har yanzu ina son na zama soja. Lamshe ido tai. Aliyu kenan. Ai ko yanzu kai soja ne. Jarumtarka tana tabbatar min da i lallai na haifi soja. Soja na ƙanin Fahad da Rukayya kuma ɗan autana. Ƙarashe maganar ta yi tana shafa sumar kansa. Cikin sauri ya sa hannunsa ya riƙo nata da ke kansa yana faɗin, Ummi, ban so, ni ba irin wannan sojan nake nufi ba. Sojan gaske fa. Yadda yake shagwargwabe mata ya sanya ta murmushi ba tare da ta shirya ba. Sannan ta ce, wato yau ka buɗe baki kana magana ko? Kai har yanzu ba za ka yi hankali ba ne? Ni na yi hankali fa, Ummi. Ummi, lokaci sai tafiya yake yi fa. Jimtai zuwa can ta ce, to ka bari za mu yi magana. Amma Ummi, ko da yaushe ne magana haka ke cewa fa. Wannan kalamin nasa ya sa ta kalle shi sosai, sannan ta ce, Aliyu, ka cire hankalinka gurin nan, ka yi karatunka kawai. Ni ba ni da sha'awar wannan aikin. Baya bani sha'awa sam ma. Jim yayi kamar ruwa ya ci shi, yana mai zuba wa mahaifiyarsa ido. Ya gaza furta komai tsawon lokaci, sannan ya miƙe ya koma ɗakinsa. Zuwa yanzu kam ko Ummi bata faɗa ba, na san ba ta so. Wannan dalilin yasa ko da yaushe take min kauce-kauce, duk da cewa bai ji daɗi ba, amma bai son umminsa ta fahimci hakan, dole ya riƙa daurewa tare da masifar sanya magana da mahaifinsa. Gashi ya daɗe bai aiko masa saƙo ba, bare ya bada wasiƙa a kai masa. Wannan damuwar da yake ciki yau ya sa shi tunawa da Aisha. Tunda abin nan ya faru bai sake saka ta a idonsa ba. Cikin ransa ya fara tunanin yadda zai yi domin ya haɗu da ita ɗin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi.